Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Daddy, gani.
Laila.
Na'am.
Wannan yaron da yake maganar yana son ki, kina son shi, kuma kuna ƙaunar juna, ki rabu da shi ki nemi wani.
Daddy, wani abu ne ya faru?
Laila, an yi bincike, an tabbatar mana cewa yaron nan mahaifiyarsa a yawon banza ta same shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma'ana ba shi da uba. Zan iya yadda kuma zan tsaya miki ki auri kowaye in dai dan talauci ne, wannan ba wani abu ba ne. Amma ba zan iya yadda wanda ba shi da asali ya aure ki ba.
Labarina, Labarina. Labarina.
Zo mu je sama kawai kan, zo mu je.
Labarina, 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 labarina.
Zababban yaro.
Mai girma gwamna.
Man Kebi.
Har yanzu a yaro nake.
A to ai Alhaji Lukman, ai duk wanda ba excellency ba, ai gwamnan shine gaba da kowa ai. Ai mana.
To kai da kake neman takara, me kai ka zuwa shopping? Eh? Ka tuna fa, in dai kana zuwa shopping, to kuɗinka fa kullun ƙasa za su dinga yi.
In dai da su Alhaji Lukman, ai dole kuɗin takara shan babu. Ban da matsala ai.
Masu kuɗin gaske kenan ko?
Masu kuɗin kwangila ne. Ai kuɗin gaske sai excellency ai. Gwamna shi ke da kuɗi.
Ba ajiye wannan kwana biyu ba a ganin ka.
Wallahi ka san yanayin karatu kwana biyu kuma an zo end of the semester. Last week ma mun haɗu da Hajiya Babba, har nake ce mata kana ina.
Haba excellency, banda abinka ai ka san inda zaka same ni. Ka tambayi Hajiya ai sai ka kewayo ka same ni.
A haba Allah.
Allah wallahi.
To ai kenan ba matsala, zan gangaro. Man Kebi, idan na ci gwamnan nan fa kujerar SA makabartan nan. Ba wani abu kawai.
Za ka daɗe ku kana ta liƙa fasta.
Me ya faru?
Sama, yau ina cikin tashin hankali.
Alamu ya nuna haka, shi yasa muke so mu ji menene ya tada miki hankali.
Ke, ni ban ma taɓa ganin baƙar rana irin ta yau ba.
Haba Laila, ana murnar zagowar ranar haihuwarki, me ya kai kuma kina shafa masa bakin fenti?
Dadi cewa yana rabu da Muhammad. Wai ya sa an masa bincike akan shi, an gano cewa shi shege ne, ba shi da uba.
What?
Ni na san wannan duk zancen banza ne, saboda duk yadda aka akwai haɗin baki tsakanin wanda aka tura ya binciken da kuma Hajiya, saboda dama ba ta sona da Mahmud. Wannan ba shakka yana ɗaya daga cikin ayyukanta ne, kuma abin haushin ma Dadi ya ƙi ya bar ni na yi magana akan abin.
Me yasa yake saurin ɗaura ma Hajiya wannan laifin bayan baki bincike da kanki ba akan wannan al'amarin? Ni ma na baro wurin da niyyar in ce miki ki rabu da Mahmud.
A rabu da shi? Ok, dama ke ma kina da sani kenan akan abin tuntuni.
A'a, ban sani ba. Amma dai abin da na gani da idona, ko in ce abin da muka gani da idanunmu, shi yasa nake so in ce miki ki rabu da Mahmud. Wannan yarinya da ta yi waƙa jiya a wurin ita ce ake magana. Wanda Mahmud ya ce mutum ce kawai ke tsakaninsu ta ɗauka soyayya. Wallahi a nazarin da na yi, kalamun waƙarta soyayya suke da Mahmud ya guje ta. Tana jin zafin abin sosai a zuciyarta. Ni dai shawarar da zan baki, ki rabu da Mahmud.
Salma, kina bani shawarwari ina ɗauka, amma wannan akwai bambanci tsakanin abin da ke kika fahimta da kuma wanda Mahmud ya gaya mu, saboda haka sai na gano gaskiyan sannan yanke hukunci.
Wannan gaskiya ne, gyara a bincika al'amarin nan kafin a san abin yi.
Haka ne, amma wa za ki tambaya? Abin da zai faɗa miki daban, abin da za ta faɗa miki daban.
Duk ba su za a tambaya ba, Mima za a tambaya.
Wace ce kuma Mima?
Wata ƙawata ce a makaranta. Duk wani labarin in kina neman shi, in kika samu Mima, to za ki dace.
Ta ya za a yi ta san wannan al'amarin?
Ai Mima ta fi mai da hankali wajen neman labarai akan yadda take mai da shi wajen karatu. Saboda haka ni ina da tabbacin in har muka samu Mima, za mu yi dace da dukkanin wani abubuwa kuma za ta warware mana duk lamari.
Shine aiki.
Ɗauraya nan mai kyau.
Allah ka bani. Ba na gaya ma ba.
Na gani wallahi. Ai ni na gaya ma kwata kwata kai wallahi baka iya ba. Ni so nake kawai ka yi ka bani hannun nan ni mu buga da shi.
Wallahi.
Ah, haka ne mana.
Ƙara masa zan barka.
Ka gani?
Wannan karan kin saba zuwa hutu gaba ɗaya, amma sai muka ji ba mu ji ke ba.
Wallahi, ai na zo ƙarshe ne. Zuwa hutu wahala zai bani. Sai ya sa na tsaya na kammala komai.
Kuma fa kin san wannan dabara ce. Tunda ku can fa ma ba yajin aiki kuke ba, ba kuma san shi ba.
Ka san karatu a ƙasar nan wahala ne. Kai dai kawai Allah ya samu dace.
Mu dace dai. Ku ga ai ko riga kun dace.
Kai, wallahi kai dai Sani Aku kana da matsala.
Matsala kuma? Wallahi gaskiya na faɗa. Ai wannan ba zancen matsala ba ce. Kin gani fa ni da in ga fa yadda Turai take, Allah sai dai in ganta a TV.
Kai, Allah ya sa mu dace.
Amin, in kuma mun dace to mu dafe. Wannan fatan su ake yi guda biyu. A dace kuma a dafe.
Da kansa ba zai ajiye ya gudu fa. Wallahi da kansa zai ajiye ya gudu.
Excuse me.
Okay.
Hello? Ummi.
Na'am, ya kake?
Ki ce kin ƙaraso?
Ina dai kan hanyar gida.
Ce ko gidan ma baki ƙarasa ba?
Wallahi ban je ba.
Okay. To ina tsaraba ta?
Ce ma aka yi na zo maka da tsaraba ne?
Tab, kin isa ma? Duk ciki waye taɓa ziyartar ki sanda kike London in ba ni ba?
Kuma fa haka ne, duk da cewa dai ba dan ni ka je ƙasar ba ai.
To dan wa na je makarantar?
To haka ne. Sarkin korafi, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, na taho maka da tsaraba.
Yawwa, yanzu na ji wato. Yaushe za ki shigo?
Idan na fito sai in biyo ta gida sai in kawo maka.
Alright, to sai kin zo. Bari ka ga yadda zan dauna.
Gaya masu da ke kaɗan samun ya ajiye shi ma yanda kai wa kebi ranar nan.
Oh, la ilaha
Ka gani?
Hello, ya ne Samira?
Ya ne?
Normal 'yan mata.
Kun sauka ne?
Yes, kin gani gana a hanyar gida.
Masha Allah, masha Allah.
Kina ina ne?
Ina supermarket na ɗan zo sayan kayan miya ne.
Okay. To, idan kin gama kawai sai mi waya ko?
Ok, to shikenan, in na dawo zan zo. Ok to.
Na faɗo shi to na faɗa ban so ai.
Wato fa kai ka so kai sanya fa. Ga Sumayya ta zama shahararriyar mawaƙiya, kai ka kasa zama?
Wa ce maka ta shahara?
Amma sai dai bana son a ce magana ta taso daga wani guri daban ba a tsakanina da shi ba. Amma da za a ce za ta ɗan bamu lokaci tun da yanzu gashi na dawo, za mu fi fahimtar juna. Idan har akwai wani abu a ran shi kamar hakan zai fito.
Shikenan, zan gaya mata. Zan yi ƙoƙarin ga hakan ta fahimta.
Mahmud, kowane irin mutum ne zaka ci amanar mata biyu a lokaci guda?
Cin amana kuma?
Ka min ƙarya kafin mu fara soyayya. Ka ce mun baka tare da kowace mace.
Ba ƙarya na miki ba, wallahi gaskiya na faɗa miki.
Ƙarya ne Mahmud, na samu cikakken bayanin soyayyarka da Sumayya. Da yanda ka rabu da ita ka dawo gare ni saboda ina baka wasu kuɗaɗe.
Wa ya faɗa miki wannan maganar? Ina son ki ne saboda ke mun, ba don kuɗin da kike bani ba.
Ƙarya ne Mahmud, kai mace amana ne. Ka guji yarinya da ta guji samari da yawa masu kuɗi saboda kai, duk da kai ba komai kake da shi ba. Ni ma haka wata rana kenan zaka tafi ka rabu da ni.
Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba.
Ba mamaki, ita ma Sumayya kake gaya mata a baya. So ko ka taɓa ko baka taɓa ba, na rabu da kai saboda kai mutum ne butulu.
Wa ya faɗa miki wannan maganar? Duk wanda ya faɗa miki yana son ya raba mu ne.
Laila, bai kamata ki min haka ba a lokacin da na watsar da komai na riƙe ki.
Look, na rabu da kai ne saboda manyan dalilai guda biyu. Abu na farko babban matsala ne a gare ni, na biyu kuma matsala ne a gare ka.
Wanne ne?
Mahaifina ya ce na rabu da kai saboda ba zai taɓa yadda na aure ka ba.
Amma kuma Laila, da bakin kika faɗa cewa mahaifinki ya amince.
Eh, ya amince ne saboda talaucinka, yanzu kuma ba maganar talaucinka ake ba, maganar asalinka ake yi.
Asali na kuma?
Kwarai kuwa, ya sa mishi bincike a kanka. An tabbatar mishi da cewa kuma da mahaifiyarka ba zan ce ta taɓa karuwanci ba, duk da shi haka aka gaya mishi. Amma dai an gaya mishi ta taɓa yawo, kai ba ma da aure aka haife ka ba.
Ba da aure aka haife ni ba? Look Laila, idan za ki rabu da ni ki rabu da ni, amma ba sai kin fara jefa min kalmomin cin mutunci ba.
Cin mutunci? Ni ba na cin mutuncin mutane, kai ka sani. Ina gaya maka ne abin da bincike ya tabbatar. So idan ka sani ka sani, idan baka sani ba kuma ka koma gida. Ka je ka tabbatar wa kanka.
Me yasa za ki min haka Laila?
Muhammad, kaka min korafi. Ba gara ni ba na rabu da kai saboda manyan dalilai? Kai da ka tashi rabuwa da Sumayya ka ga mata wani dalili ne guda ɗaya? Ku tashi mu tafi da Allah. Excuse me.
In za ka so mutum, ka so shi dan Allah ba dan abin da yake ba. Labari na idan kun jiya, kuka dole a yi in an jiya, sannan ina gaza a tausaya.
Ma wani sirri ake ɓoye min?
Wani sirri? Babu wani sirri.
Sirrin da yanzu kuna faɗa da mamana wanda aka bayyana mai zai saki kowace mace ya kama ni, me zai hana a bayyana mai ko ya rage irin tsangwamar da yake min ya gane ba laifina ba ne ko kuka haɗa.
Babu wani abu makamancin haka. Baki ji daidai ba. Babu wani sirri. Je ka abinka.
Mama.
Ke zan ci mutuncinki. Zan ci mutuncinki. Ke kina son ki mallaki namijin har sai kin hada da ƙarya? Sakaryan banza, sakaryan wofi wanda take ba da mata mara mutunci. Je ka abinka, ba komai.
Na faɗo shi to ƙarfi, na faɗa ban so ai, yayye ban so ai.
Aliyu, Aliyu, ina mama?
Ta tafi unguwa.
Ina ta je?
Unguwa.
Hello mama. Eh, ina son ganin ki ne, akwai matsala. Ok, sai kin dawo.
Kuma yake tun da nake karɓar saƙo a rayuwata, ban taɓa karɓar saƙo kamar wannan naki ba. Musamman ma ta sigar da ya zo min. Shin kin fara waƙa ne ko ku kin yi ne don ki isa mun da wannan saƙon?
Na fara waƙa. Kuma ta wannan hanyar ne zan faɗa maka maganganun dama da na yi niyan faɗa maka. Sannan saƙonni biyu ne a cikin sidin nan.
Kai. Gaskiya, gaskiya muryarki tana da daɗi a waƙa.
Haka ma sarkin waƙa Naziru ya ce, wannan dalilin ma ya sa ya bani dama.
Shi kuma ina ji kina waƙa?
Wata rana ne a makaranta muna zaune ni da ƙawayena na fara rera wata waƙa. To a daidai wannan lokacin suka taho shi da Rukayya za ta raka shi wani ofis. Ka ji tarihin yadda na fara waƙa.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Amma insha Allahu za ki shahara a wannan waƙa. Duk da ba daɗewa za ki kina yi ba.
In dai gidanka zani ko yanzu ma a shirye nake da in bari.
Ba za ki bar ta yanzu ba, amma tabbas ba za ki daɗe kina yi ba. Don already na gaya mahaifiyata cewa na samu mata aure.
Nan da nan?
Ha, haba Sumayya. Kima kin san ba nan da nan ba ne. Soyayya ki a zuciyata ta daɗe. Allah ne zan kai gaci.
Ah, ai wani baya auren matar wani ko? Kuma an ce matar mutum kabarinsa.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Already na riga na gaya mama kamar yadda na gaya miki za ki je ki gaishe ta. So sai ki sa lokaci.
A'a, kai dai ka saka. Tun yanzu in fara karɓan umarni daga wajenka.
Ka kika ce? To, bari in je in dawo sai in baki tukuicin wannan maganar da kika faɗa. Ki gaida Umma.
Ka ce dai in gaida surukarka ko?
To shi kenan, it's alright.
Lafiya? Wai mecece matsalan? Duk ka firgita ni.
Magana za mu yi da ke amma ba ta waje ba ce.
Me ke faruwa ne?
Ina son tambaye ki. Amma na so a ce wannan tambayar da zan miki a cikin mafarki zan yi ta. Saboda ina jin tsoron wannan tambayar fiye da watakila za ki ji tsoron bani amsa. Amma ina roƙon ki da ki ji tsoron Allah, ki faɗa min gaskiya. An ce ba ɗan halal ba ne ni. Ba da aure aka haife ni ba. Me gaskiya wannan magana? Idan gaskiya ne ki faɗa min. Kada ba ki ji tsoron Allah a wancan lokacin ba, yanzu ma ki kasa jin tsoronsa. Dan Allah, me gaskiya wannan magana?
Ka gaya min, wane ne ya gaya min?
Wannan ba shine abu mai muhimmanci ba. Abu mai muhimmanci shine ki faɗa min gaskiya.
Ka gaya min, wa ya gaya maka?
Laila ce ta faɗa min. Mahaifinta ya sa a yi bincike a kaina, kuma sakamakon binciken da aka samu shine ba da aure aka haife ni ba. Ki faɗa min gaskiya.
Wannan shine dalilin da yasa na ce ka auri Murja. Wannan shine dalilin da yasa na ce ba na son ka yi aure a waje, saboda gudun bincike a cikin aure.
Gaskiya ne kenan abin da aka faɗa?
Gaskiya ne. Na haife ka ne a wani lokacin da ba na jin magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.